Wannan wa'azi ne annabi yayi sallallahu alaihi wa sallam. Abu Dauda sai ruwaito nashi hadisin ingantacce. Annabi na zaune da la'asar, sakaliyar la'asar, sai ga wani mutum ya zo ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, ban yi cefane ba. Manzon Allah sai ya daga kai ya dubi wannan, sai gan shi sasareren ƙato. Sai ga to yanzu wannan na ɗiba na bashi, gobe ma dawowa zai yi, jibi ma dawowa zai yi, to jidali bai ƙare ba. Sai annabi ya ce, kai baka da sana'a komai ne? Ya ce shi baya sana'a komai. Me ka mallaka a duniya? Ya ce bai da komai. A ina kake kwana? Ya ce yana da buzu, buzu, akan buzu yake kwanciya. Da me? Ya ce da matashin kai. Ya ce je ka kawo su. Sai me? Ya ce sai salka, kama ka ce randa. Ya ce je ka kawo su. Ka kaddara yanzu mutum ya ce maka katifa da fulo da tsohon firij aka kawo su, sai annabi ya aje su a gaban shi. Kai ya samu wuri zauna. Annabi ya ce, man yashtari minni, waye zai siya? Ka ji imanin sahabbai, ka ɗibo gidanka gaba ɗaya, annabi ya kaɗa wa gidan ƙararrawa.
Allahu akbar.
Waye zai siya? Sai wani ya ce dirhami 2. Manzo Allah ya ce ba mai ƙari. Sai wani ya ce dirhami 3. Sai annabi ya ce kawo. Sai ya kwashe. Annabi ya ba wannan mutum dirhami 2. Ya ce kaga wannan dirhami 2, eh, to tafi ka siyo gatari.
Allahu akbar.
Ya je siyo gatari ya kawo annabi. Sai annabi ya kafe gatari a masallaci. Kaga wannan dirhami 1, eh, je ka yi cefane ka dawo. Ya je ya cefane, hankali ya kwanta, ya dawo. Sai annabi ya ce saba gatarin nan. Ya saba. Sai ya ce mishi ilal awali, awalil Madina. Ya ce tafi dajin oda inda bishiyoyi suke na Madina, ka je ka sara ka sayar, kwana 17 ka dawo. Bayan kwana 17 sai ga bawan Allah nan da ya zo cikin buƙata da talauci, ya zo da babban riga yana sabewa.
Allahu akbar.
Annabi ya ce, eh, kai din ne? Ya ce ni ne. Yaya? Ya ce ai komai ya daidai. Ya ce to wannan bai fi alheri ba. Shine annabi ya faɗi wannan hadisi. Ɗayanku ya je ya yi ice ya ɗauro a baya ya fi mishi alheri. Ka je ka zauna ƙofar gidan wani a ɗauka a baka, ka wulaƙanta. Gobe a sake ganin ka, ka ji an buga wa mai gadi waya cewa da Allah kafin in fito, da Allah ka yi kiliyarin ƙofar gidan nan. Kaga ana tura mutane, ana watsa musu ruwa, ana wulaƙanta su. Bai halatta ba, haramun ne. Kuma tunda wannan abin da kake yi haramun ne, kar ka cire kanka daga cikin wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram. Bai halatta maka ba.